Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta, wayo ni duniya budurwar wawa.
Nawas. Nawas, ba magana nake maka ba? Me ya hana ka zuwa makaranta?
Su boys ne suka tafi suka bani.
Idan sun tafi sun baka, kai baka san hanya ba ne?
Na tafi, wani ne yake kama ni yake duka.
Haka kawai wani zai kama kai da kika baka masa komai ba? Wai me yasa baka jin magana ne? Ka riƙa jin magana mana.
Umma, kullum za mu tafi makaranta tsayawa yake akan hanya yana wasa.
Ba na gaya miki idan ana magana kar ki ƙara sa baki ba?
Ki yi haƙuri.
Ka riƙa jin magana mana. Kana ji na? Ka riƙa jin magana kuma ka riƙa tafiya makaranta. Ba wai ka tsaya kai ta wasa a hanya ba. Haka wani zai kama kai da ke ka hanya baka yi mishi komai ba?
In ban da abunka, da kun yi shawara da ni, ai da ba za ku kai ta asibiti ba. Su fa 'yan asibitin nan fa likitoci jaye-jaye ne da su.
Ai baba, yanayin yadda muke ciki ne jiyan nan ba za mu iya haƙura ba. Dole sai dai mu kai ta asibitin nan.
Da an nemi shawara ta, da sai in ce me zai kai ku asibiti. A nemi hayaƙi a yi mata. Idan ma miyagu ne suka shafe ta, za su tafi.
Hayaki kuma baba? Ai da a mata wannan hayakin ai gara a kai ta wurin malam babba, ina ga yafi. Na za ki tafi?
Ina so in ɗan je in yi wanka ne saboda na gaji. Baba, bari in je in yi wanka in dawo.
To.
Ni ma bari in je in samu Shatima, yana ta jira na, ina ta kira na a waya.
To, a dawo lafiya.
Ya ce ma yana gaishe ki.
Na ansawa. Ai Shatima mutumin kirki ne. Allah ya mai albarka. A dawo lafiya.
Sai na dawo.
A dawo lafiya, Allah ya tsare.
Idan ka ƙara min rashin kunya, wallahi sai na ɓata maka. Duk yaron kirki baya wa iyayen shi rashin kunya. Kana ji na?
Ke me yasa baki da aiki ne sai cin zalin mutane ne wai? Sai cin zalin yaran mutane, me haka?
Ni fa ba dukan shi ne ba, babu abin da ne masa.
Ya zaki ci ba dukan shi kai ba? Idan ba dukan shi kai ba, me ya kawo hannunki akan kunnensa? Ai ga hannunki akan kunnensa.
Sai ka tambaye shi ka ji, ai yana da baki.
Kai, me tema?
Duka na take.
Rufe min baki ko in haɗa kanka da bango.
Lalaki mutane shirke ma. Kiya za a da ki yaro, kina kallo yaro yana kuka, kina cewa wani wai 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 ya rufe baki. Bari ki jin ga miki. Kada ki ƙara dukan min yaro. Kada ki sake ki ƙara taɓa min yaro a cikin gidan nan. A hakan kike so su girmama ki? A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan? Kar ki sake.
Yanzu dan Allah baban nan was idan ban da kai ai Zinata a matsayin uwa take a gurin yaron nan. Za ta iya yi mai hukunci idan yayi laifi.
Ki mun shiru na gaya miki. Ranki zai ɓaci wallahi. Hello? Hello Shatima. Lala ka yi haƙuri, ga nan zuwa, na kusa karasuwa. Sai na zo. Haba.
Sai ka dawo.
Na dawo.
Haba ke kuwa.
Me yasa zaki dinga ɓata ranki akan baban Nawaz? Kin fa kowa sanin halinsa akan yara. Ki daina ɓata ranki akan shi. Kin san halin shi. Kai kuma tashi shiga ɗaki. Tashi. Ai wallahi Zinatu, matsawar ina cikin gidan nan sai kin haɗa naki ina ki kin bar gidan nan da ƙafafuwanki ba tare da kowa ya ce ki bar cikin gidan nan ba. Munafuka kawai. Hello? Ƙawata? Lafiya ƙalau alhamdulillah, ke kam gani nan zuwa. Akwai labari, akwai magana. Kawai ki shirya, zan zo yanzun nan ki raka ni a gurin in je in ga Boka Dabo. Ke kam kar ki damu, kar ki damu, sai na zo, za ki sha labari. To shikenan. Sai na zo.
Gidana, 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 gidana.
Aikinmu yana nema ya warware fa.
Boka, ka taimaka mu. Dan Allah kuma menene ni zan yi. Ka san ba ni da kowa sai kai.
To ai ke ce za ki taimaki kanki da kanki.
Boka, ba na son tauraruwata ta dishe a cikin gidana.
Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta.
Waye sa kiki sadaka?
Boka, ni wallahi ban bayar da sadaka ba.
Budurwar wawa, wayo ni duniya budurwar.
Mijinki ya bayar. Kuma kina tare da shi. A ƙarshe kuma an samu wanda ya tone ajiyar a gidanki.
Kin gani ko? Shi sa na faɗa miki Fauziya, kawai ki bari a gama da yaran nan kowa ma ya huta.
Salima, ban da kisa, yaran nan fa ƙananan yara ne.
To in akwai sauran imani a zuciyarki tashi ki bani waje.
Ka yi haƙuri, bai kai haka ba boka, ni kuma menene zan yi?
A yi haƙuri boka, don Allah a yafe mata. Yanzu boka mu dai mun baka wuƙa mun baka nama, kai duk yanda kake so.
Ta ci sa'a. Aljini yana santa. Magani ne mai matuƙar hatsari. Kuma sharaɗinsa yana da matuƙar wahala. Za ki iya?
Boka, na amince da duk wani sharaɗinka, matuƙar buƙatata za ta biya.
To sharaɗin shi ne, za ki sallar kwana 7 ba tare da alwala ba. Sannan za ki ɗebo ruwan masai, ki jiƙa maganin da shi, ki ajiye shi kwana 2 ya jiƙu, sannan ki dafa wa yaran abinci da shi su ci. Wannan shi ne sharaɗin.
Gaskiya Ramlat, ina matuƙar son kasancewa da ke a koda yaushe. Saboda ke ɗin kin san yadda zaki tarere mutum. Idan mutum yana cikin baƙin ciki, ki mai shi cikin farin ciki.
Shatima za ka ce ba Ramlat ba.
To ai ke abin da baki sani ba shine idan mutum yana da mata fa dole sai ya riƙa yin wasu ɗan abubuwa wanda zai ɗan sakaya kada wata ran a saba lamba. Kin san mata sai a hankali. Ana gano ka to shikenan kuma zance ya lalace.
Ai ko da ka yi ma babu wani abin da zai faru. Saboda ko da an gane babu yadda za a yi da kai, dole a yi haƙuri da kai. Domin kai ɗin ba gama garin maza ba ne irin kowane namiji. Kai na musamman ne. Babu wata ‘ya mace da za ta kasance tare da kai ta bari ta yi sakacin rasa ka. Saboda ka iya kulawa da mace, kaga kuwa ba sai an ce komai ba.
To na gode da wannan yaban naki. Yanzu ina muka dosa daga nan? Don kin san ke tawa ce. Kuma yau ina tare da ke har dare.
To, Bara ni ma in maimaita abin da ka faɗa. Kamar yadda ka faɗa, ni taka ce. Duk inda ka ce aje, nan za a je kawai sai yadda kai da ni.
Ki ce in take totur kenan kawai sai inda birki ya tsaya.
Wallahi Fauziya kina bani mamaki. Ta ki rinka yi abu sai ka ce wata ba wayayya ba.
Haba Salima. Salima, kwana 7 fa ba kwana ɗaya ba ne. To ko da a ce ka yi sallah babu alwala da tare da saninka, ke ma kin san ba ƙaramin laifi ba ne, ballantana kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Lallai, Boka da yayi gaskiya. Da ya ce kina son duniya amma zuciyarki tana rawa. Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Ke ma kin san ba zan iya gaya wa Boka Dabo ba zan iya aikata abin da ya faɗa min ba. In na faɗa mishi ba zai ƙara yi min aiki ba.
To shikenan, tunda ba za ki iya ba, ai sai ki canza sheƙa ko?
Canza sheƙa kuma. Kin fa san duka bukayen garin nan bakin su ɗaya ne. Sannan kuma ni gaskiya ina jin daɗin aikin Boka Dabo. Biki ga yanda nake cin kare na babu babbaka ba a cikin gidan nan?
Kin yadda kina cin karenki babu babbaka a cikin gidan nan? To menene dan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba? Fauziya, Allah fa gafurur rahim ne. Idan kika aikata abin nan kika gama kwana 7 nan baki yi sallah ba, buƙatar ki ta biya, sai ki roki Allah ya yafe miki.
Salima, kwana 7 fa. Kwana 7 fa ba wasa ba ne, sannan kuma sallah fa ba wasa ba ne ba. Amma dai.
Yanzu a ce wannan dalleliyar motar na wani yadda na zo birnin nan a talauci, kai kana ganin na koma gida ya za yi?
Sai zai ka zama ɗanyen kan kai. Wala ɗanyen kan kai za ce ka zama.
Amale.
Alaikum salam. Kai.
Amma ya sallama nake muku kun ki amsa.
Ya haƙuri ba mu kuma muna ta hira.
An ce a makarantar mu mutum ya sallama babu kyau ka ki amsa.
Amma dai a makarantar taku an ce idan an yi ma sallama baka ansa ban an baka haƙuri ka hakura.
Kai baka da kunya.
Da wanne ya ji ga tsaya kan hanya.
Kai, kar ku jiyo kanku ciwo ba. La ilaha illallah. Kai.
Zo mu je ga wancan mai zuciyan bala'in yana so ya kashe min yaro.
Ke, ban gane ba. Yi min bayani.
A'udhu billah. Kai. Nawaz, wani irin azzalumin yaro ne kai? Wannan baka zuciyar taka wata rana sai ta halaka ka. Wallahi in na sake ganin ka kama Nawaz kana dukansa a cikin gidan nan sai na ma dukan tsiya. Azzalumi kawai. Zo mu tafi.
Nawas, me yake faruwa ne? Ina can ina kicin ne na ji hayaniya. Menene? Wallahi wannan bakar zuciyar taka, in baka sassauta wannan zuciyar taka ba sai ka sha wahala. Me ya faru?
Wannan yaron da yake min rashin kunya yana na kama zan da ke shi ne zan ta ture ni.
Allah zai saka maka tashi.
Ba dan kai ba Allah da ban zo ba. Ya sarki na maji.
Yaya, ka yi haƙuri, in Abba ya dawo ka faɗa masa.
Ko na gaya mai goya musu baya zai ga amma ma ta goya musu baya.
Ai ita Umma bata san abin da ya faru ba, Momi ce ta canja komai.
Ai Allah yana ganin su. Tunda ba sa son mu ga baban mai rama ta goya musu baya.
Kul kan ƙara jin wannan a bakin ku. Ba na hana ku irin wa'innan faɗin maganganun nan ba?
Gidana na rasa komai, duk wani gata ba na samu, amma bani da damuwa, na san kana tare da ni.
Wallahi gaba ɗaya kaina ya kulle. Kin san me ke ɗin sawun keke ce ba a gane gabanki balle bayanki. Dan Allah ki mun bayani me ke faruwa a gidan nan.
Salima kenan. Wai ke a tunaninki dama aikin Boka Dabo ne kaɗai yake aiki a cikin gidan nan?
Na fara fahimtar karatun. Fashin baki kawai yanzu nake da buƙata.
Wai ke da a tunaninki yanda nake son in ga na farraka zuri'ar Zinatu da duk wani abu da take da alaƙa da shi, zan zauna ne in zuba mata ido kawai in je gurin boka? Ai dole ne ma sai na yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Ke bari ki ji in gaya miki, wallahi ko ba tare da boka ba zan iya farraka wannan matan a cikin gidan nan.
Hasashena na farko ya tabbatar min da haka, sai dai kuma darasin da na ɗauka yau ya goge min duk wata hadda da nake da ita.
Sakarkarin mata ne suke yin kishi a cikin gidajensu, sannan kuma marasa wayau ne da kuma marasa wayewan kishiyoyi ne suke zaman doya da manja a gidajensu tare da abokan zamansu. Duk da akwai boka da malam a cikin gidanki, kada ki sake ki zira wa abokiyar zamanki idanu ki naɗe hannayenki ba. Kin gani nan? Ni karan kaina wallahi na isha Zinatu riga da wando a cikin gidan nan. Wallahi zan iya fitar da ita a cikin gidan nan ba tare da taimakon kowa ba.
Amma idan kin san haka ne, me yasa kika janyo ni cikin tafiyar har kika yadda na gabatar da ke a wajen Boka Dabo?
Ko ma me na wasu maka, bai kamata a ce kana faɗa da shi ba. Saboda jininka ne shi.
Umma, Nawas ne ba shi da gaskiya kuma Momi ma ta fito ta goya mai baya.
Shh. Kan ƙara jan bakinki. Wai ba na hana ki idan manya suna magana ba kar ki ƙara sa baki? Ko biki ji ba ne?
Ki yi haƙuri Umma, ba zan sake ba.
Da kyau. Kowa ya zo rabon faɗa zai iya ture ka. Ai ba za ta ture ka da gangan ba. Ba na son irin wannan zuciyar taka. Wai ba na faɗa maka ba? Ka rinka addu'a? In ka tashi in dai zaka kwanta, ka riƙa yin addu'a. Wannan zuciyar naka ina zaka yi gaje da shi? Ka riƙa sassauta ma kanka dan Allah. Ai na san ba za ka iya magana ba. Wannan zuciyar taka sai dai Ubangiji Allah ya yi maka. Kun ga, ku cire kayanku. Yanzu ku je ku gaida Baba Mero. Sauran kuma in ji wani ya gaya mata ranku sai ya ɓaci.
Ban gane ko kana da kyau ka ƙara da wanka ba. Ke, ni fa darussan ki na yau gabaki ɗaya masu azababbiyar wahala ce, ki min gwari-gwari kawai yadda zan gane.
Ai bari ki ji in gaya miki. Sai macen da ta kai mace ne take iya yaƙi a cikin gidanta ba tare da boka ko kuma malam ba, sannan kuma ta ci bilis.
Kai, Fauziya, ki san me? Ni fa gaskiya na fi karkata gurin bokaye da malamai saboda su ne yanzu yanzu nan za su yi maka aiki sha yanzu buƙatar ka ta biya ba tare da ka wahala ba.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina, Salima. Mijina wani irin mutum ne bauɗaɗɗe. Sannan kuma kin gane wa idonki cewa mahaifiyar mijinmu tana cikin gidan nan. Sannan mijina fa zuciyar shi ba irin ta mijinki ba ne ba. Sai kin zama jajirtacciya za ki iya zama a cikin gidan nan.
Yanzu kam na fahimce ki. To amma ya maganar Boka Dabo?
Ai sai yanzu ne ma da na fita waje na tabbatar da cewa zan iya yin abin da duk Boka Dabo ya faɗa min domin in cimma buƙatuna a cikin gidan nan. Idan fa ban ga ƙarshen wannan fawwatsin nan ba, ba zan zauna lafiya a cikin gidan nan ba.
Musamman ma da ya kasance shine ɗa na farko a cikin gidan nan ba?
Salima, wallahi, tallahi, sai na ga ƙarshen yaran matan nan a cikin gidan nan. Ke bar ki ji in gaya miki. Zan yi duk wani abu da zan yi a rayuwa, ko da kuwa menene, ko mammuninsa, wurin ganin na ga ƙarshen Zinata a cikin gidan nan. Ke wallahi bayan na gama da yaranta, har da ita ba zan bar ta ba.
Kai ma, Ƙur'ani in ma dole ka dinga jimawa baka je ƙauye ba. Ni ma daga zuwa na har na ga na murmure na fara ɗan jajjajan na haske ta hanci.
Kai yaro, ko za ka yi zaman birni, ka roƙi Allah ya raba ka da aikin gadi. Kaga gadi masifa ne, da shi da zaman prison duk ɗaya ne.
Haba Himma, ya za ka haɗa aikin gadi da zaman bursuna? Haba haba, ai bari haɗu ba sai dai in baka yi sa'a mai gida ba. Amma ba za ka haɗa gadi da zaman bursuna ba. Ai kai yanzu kana murmurewa kana jin daɗi, za ka kwana mai kyau, za ka tashi a mai kyau.
To ka gaya min da prison ɗin da shi gadin wanne ne kake da lokacin tafiya yau? In ka ga an barka ka ɗan tafi wani waje sallah za ka yi, haka prison ɗin ma. Kai wannan Wallahi ka ƙara kwana 2 dai a gidan. A san dai take taken ka kenan.
Kai ne ka ɗauko min wannan cokalin? To wa ke? Ke ce ka je ka ɗauko min wannan cokalin, kin san ba na cin abinci da irin wannan cokalin. Ah, to, to, to. Menene kuma? Me?
Ya ga min littafi ta zo ta yi, kuma yana je makaranta malamin mu ya dake ni.
Dan Allah kai haƙuri, dan Allah. Dan Allah kai haƙuri, kai ai namiji ne. Kafin ya dake ka malamin ka bashi haƙuri. Ka ji ko? Ka ce wai kakata ta ce in baka haƙuri, ka ji? Yi haƙuri. Ke kuma dan me zaki ɗauki littafi yana rubutu ki yaga mai da akan me? Dan me? Eh? Dama ba jin magana kike ba, shine ne muke magana kike kau da kai ko? Haba, na baka haƙuri, na baka haƙuri. Ka yi haƙuri na ce maka. Haba.
A'a, waya ne me nake ji ne, me yake faruwa?
Ai ba su zaki tambaya ba. Uwar gulma. Ni zaki tambaya ki ce me yake faruwa? Watan kin ji kuka kin fito ko? Tsegumi. To tambaye ni. Munafuka algunguma. Kin taho buzugur buzugur kin zo zaki tambaye su me yake faruwa. Kada Allah kai mun shiru kai ma. Haba. Munafuka ta joguninka ta taho.
Imma, in tambaye ka mana.
To.
Wai da gaske tsakaninka da Allah baka jin daɗin zaman gidan nan?
Ni na gaya ma?
To ai ko ba gaya min ba, bisa alamun maganganunka na gane hakan.
To ni ban gaya ma ba. Ni dai na ce in kana gadi baka da lokacin da zaka tafi yawo ko ka je wani nishaɗi.
To me a garin banda abin haushi da kayan takaici? Ka gode Allah ma ka samu nan inda zaka samu ka rufa ma kanka asiri, wannan can ma bai samu ba.
Alhamdulillah, amma ina wani rufin asiri ana. ‘Ya'yan cikin cikinka a gidan su gaya ma magana su ci mutuncinka ba komai ba ne.
To sai ka yi haƙuri ai. Zaman rayuwar ma zaman haƙuri ne.
Allah ya sa mu dace.
A'a, yau kuma menene ya shiga tsakanin Baba Mairo da kuma 'yar lelenta da har kika saka ta kuka?
Ni na isa in saka wannan kuka tsakaninta ne da mai gidana.
Ai ku na san yau dai duk wanda ya shiga wannan faɗan naku to wallahi kunya zai sha.
Ga mai hankali ne kaɗai zai gane haka, Fuziya. Su yara fa in baka iya zama da su ba, yanzu nan za ka shafa musu baƙin hali.
Fawas, aje abin da kake kai sai ka yi mishi zana.
Anti ta hana an ba da homework a yi wa wani.
Kai ba na gaya maka idan manya suna magana kar ka daina sa baki ba?
Wai ke Zinatu, me yasa kike takurawa yaran nan ne? Kai Allah raba mu da baƙin hali.
Baba Mairo, kada ki shiga tsakanin Nawas da Zinatu domin nima ɗazun nan na shiga faɗar su amma kunya suka bani.
Na ganin ido ne. Ai ke yarinya ce. Har yanzu baki gane kisan mummuke ba, wallahi baki san shi ba. Ai shi ne take maki.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na. Bani da kowa, bani da